Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu kashi na biyu. Dadi kuwa dama ya gama sakarwa Abdallah ragamar gidan, duk abin da ya yanke akan ƙannensa to yayi, nan shi ma ya tabbatar mata da cewa babu ita babu shi. In auren take so ta nemo mariƙin sunna, shi zai aura mata. Yana gamawa ya bar ɗakin ya nufi nashi ɗakin, dama yanzu ya shigo. Momi ta kalli Maryam ta ce, "Mamana, ki rabu da shi, tunda dai abbanku da yayanki ba sa so, kin ji?" Kafin ta ƙara sanu sai bata ce, "To ma momi, in banda zubar manya da kima, ya za a yi ta kawo mana ɗan lailo ta ce ya zama suruki a gidan nan?" Ita ma Sadiya ta ce, "Allah da na gan shi, da sai na gaya masa maganar da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ai kuwa ke ma da na miki abun da ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Ina ruwanki da saurayina? Duk abun da za ku yi ku tsaya a iya matsayinku, kar ku shiga gonar da ba taku ba. Domin kuwa ba tsoron a jikanmu da ku nake ba." Maryam tana kaiwa nan ta fito da wayarta, ta kunna kasidar Zainab Ambato, mai taken Gani Aso, ta bar su a gurin riƙe da baki. Mami ta ce, "Na ce ku daina shiga harkarta, yanzu tana kan ganuwar girman balaga, tana jin kanta yanzu daidai da ku, saboda haka ku bar ta ta yi rayuwarta. Kuma kar ku faɗa wa yayanku tana jin kasidar Zainab Ambato, kun ji?" Cike da takaici Sadiya ta ce, "Yasin Momi, Maryam ta raina mu. A ce a gidan nan ana jin kaɗe-kaɗe, kuma ki ce kar a faɗa wa yaya? Shi da yake yin wa'azi akan bidi'a babu kyau, sai kuma a samu a gidansa? Ai dole ne ma yaya ya ji wannan zancen." Tana kaiwa nan ta tashi fu ta bar ɗakin izuwa nata ɗakin. Momi ta ce, "Allah dai ya sa mu dace, ya Allah ka bar mu a musulunci, kuma Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya." Nusaiba ta amsa da amin. Ɓangaren Zainab kuwa, kallon wayan nata ta yi kafin ta ce, "Wai kuwa ka san gobe zan bugo wa wancan banzan wata ƙasida mai harshen damo?" Isa ce, "Ni fa Allah yaron mamaki yake bani, shi fa burinsa wai a ce shi malami, kuma wallahi bai kai ya haɗa kansa da ke ba. Yanzu duk wanda ka ce wa Zainab Ambato, ɗan izalar da ma ɗan ɗariƙar, ba wanda bai san da ke ba. Shi kuma in ka ce Abdallah, in dai baki haɗa da sunan babansa ba, wallahi za a ce waye haka, ko da a cikin masu ɗangalallen wando ne." Take suka bushe dariya. Daidai lokacin malam wato babansu ya shigo, kamar yadda ɗabi'arsu take ta girmama duk wani babba ta hanyar rusunawa har ƙasa su gaishe shi, haka yanzu ma har ƙasa suka rusuna suka gaida malam. Bayan ya amsa ne ya saka musu albarka, sannan ya ce, "Zainab, ɗazu su Alhaji Bashir sun ce ranar Juma'a suna gayyatar ki, za ki musu majalisi a gidansu. Zai aurar da yarinyarsa kuma na amince masa, ina fatan dai kina da lokaci." Cikin girmamawa ta ce, "To malam, ai ko da bani da lokaci, tunda suka biyo ta hannunka ai zan samu lokaci." Malam ya yi mata godiya, sannan ya ce, "Sai dai wani hanzari ba gudu ba, gidan Alhaji Bashir ɗin jikin gidan wannan mara kunyar yaron nan ne, ɗan gidan Shek Kabiru." Take Isa da Zainab suka haɗa baki gurin cewa, "Abdallah Shek Kabir kenan kake nufi?" Malam ya ce, "Eh, wannan. Gaskiya yaron bashi da kunya. A hakan ikirarinsu su malamai ne, amma suna cin mutuncin mutane. Na san yadda kuke da shi, saboda haka ki san abun da zaki." Zainab ta ce, "To malam, na gode, ranar Juma'a ko?" "Eh, ranar Juma'a." Sannan ta tashi ta bar ɗakin cike da jin daɗin haka. Isa da ke bayanta ya ce, "Ashe a gurin za a fara jin sabuwar ƙasidar kenan." Ya ci gaba da cewa, "Ya sunan ƙasidar?" Ita ma cikin tunani ta ce, "Sunanta Buɗaɗɗiyar Wasiƙa." Cikin mamaki Isa ya kalle ta ya ce, "Buɗaɗɗiyar wasiƙa kuma?" Zainab ta ce, "Eh, dama ai na ce maka ƙasidar mai harshen damo ce, saboda haka kai dai ka saurari fitowarta ka sha mamaki." Isa ya tsaya yana kallon mamaki, domin kuwa ya san ƙanwar tasa, Allah ya bata ilimi ga dogon tunani. In har ta bugo ƙasida, to fa sai ta yi daɗi. Haka dai shi ma ya tafi cike da son jin wannan sabuwar ƙasidar. Eje kuwa, mai okada bai sauke shi a ko'ina ba, sai ƙofar gidan su Salis. Bayan ya sallami mai mashin ɗin ne, ya nufi bakin gate ɗin gidan cike da ƙwarin gwiwa. Yana zuwa ya bubbuga, cikin ƙanƙanin lokaci mai gadin ya buɗe. Kafin Eje ya yi magana, mai gadin ya ce, "Kai ne Eje ko?" Da sauri Eje ya ce, "Eh, ni ne." Ai kuwa take ya bashi hanya, haɗi da cewa ya ce in ka zo ka shiga ciki. Tun daga harabar gidan Eje yake sake bin gidan da kallo, sai ya ga gidan kamar ya ƙara kyau, kamar ba gidan da suka zo shekaran jiya ba. Sai da ya je ƙofar falon, kafin ya danna abun da ya ga Salis ya danna wancan lokacin, kafin ya nemi guri ya tsaya, kamar dai yadda suka yi wancan karon ɗin. ‘Yar aikin gidan ce ta zo ta buɗe kamar wancan lokacin. Yana shiga ya hango Hajiya zaune a ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin falon. Da sauri Eje ya fara kwasar gaisuwa, Hajiya ta amsa, sannan ta ce, "Tashi daga ƙasa, ga guri ka zauna."
Babu musu ya zauna yana kallon hanyar da zai ga Salis ya fito. Hajiya ta ce, "Salis baya nan, dama ni ce na sa ya kira min kai. Tun ranar da na ganka a gidan nan, kai da my son, na ji ina son in ɗauke ka wani aiki, matuƙar za ka iya." Cike da mamaki Eji yake kallon Hajiya, kafin ya ce, "Hajiya, ni in dai zan samu kuɗi, kuma addini mu bai hana ba, wallahi ko menene zan yi." Cike da jin daɗi Hajiya ta ce, "Okay, to ka zauna cikin shiri, nan da wani lokaci zan faɗa maka wani irin aiki ne za ka yi, kuma za ka samu kuɗi sosai, domin kuwa in har ka yarda, to daga ranar babu kai babu talauci." Jin abun da Hajiya ta ce ne ya sa Eje cewa, "To Hajiya, a fara sanar da ni aikin mana tun yanzu, sai na fara shiri." Hajiya ta yi dariya, tana kallonsa cikin burgewa, ta ce, "Kar ka damu, yanzu ma kana da wani babban kaso daga cikin kuɗin aikin naka, ina zuwa." Hajiya ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta, shi kuwa sai binta yake da kallo har ya daina ganinta. Ai kuwa take saki wani irin dariya, yana cewa, "Kai, Yasin Eje ni na daban ne, irin wannan farin jini haka?" Yana cikin haka ne ya ji Hajiya ta dawo, ta miƙa masa bandir ɗin 'yan dubu dubu guda ɗaya, wato 100,000 kenan. Cikin rikicewa Eje ya ce, "Hajiya, wannan na waye?" Hajiya ta ce, "Ko baka so ne?" "Ina so wallahi, ina so sosai ma kuwa." "Kai Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amma Hajiya, wannan wani irin aiki ne?" Hajiya ta ce, "Aikin bashi da wani wahala, kai dai ka zauna cikin shiri." "Ai kuwa Hajiya, a shirye nake wallahi." Haka Eje ya bar gidan cikin tsantsar farin ciki. Kasuwa ya fara zuwa ya musu siyayyar kayan sakawa, shi da Nana da kuma Inna. Kafin ya tsaya a gurin mai kaza ya siyo musu ko ɗaya, ya je ya siyo musu yogurt kafin ya nufi gida cike da farin ciki. Zara kuwa fitowa ta yi da kuɗin ta ƙirga, ta ga 109,000. Ai kuwa ta buɗe baki da hanci, tana mamaki me yasa ta ɗebo da yawa. Take ta saka a cikin jakar sukul ɗinta, sannan ta shiga toilet, ta watsa ruwa, gami da sauƙi abun da ta tara a cikinta, tsabar fargaba. Riga da wando ta saka na Adidas, sannan ta nufi kicin domin samun abun da za ta ci. Tana shiga ta yi karo da Momi a ciki, tana haɗa musu abincin yamma. Cike da mamaki Momi take binta da kallo. Cikin yaren su Momi ta ce, "Daga ina kike?" "Momi, na dawo tun ɗazu, zan shigo gida, na ga kun rufe gidan, shine na koma sai yanzu na dawo." Momi ta buɗe baki za ta yi magana ta ji muryar Samuel a ɗakin Daddy yana ihu. Ai kuwa suka nufi gurin da gudu. Cikin fushi Daddy yake cewa, "I say where is my money?" Samuel na kuka yana cewa, "Daddy, ba ni ya ɗauka ba, Allah ni ma yanzu na shigo." Momi ta shiga tsakaninsu, sannan ta miƙar da Samuel. Ta ce, "Samuel, what happening?" "Mommy, I don't know." Ta juya gurin Daddy ta ce, "What happening?" Cikin fushi ya sanar da ita komai. Sannan ya ɗora da cewa 100,000 har da wani abu fa ya ɗauka. Momi kuwa ta ce, "Amma kuma ai tare da Samuel muka shigo gida, kuma ka ce ta ciki ka rufe ƙofar ɗakin naka, to ta yaya Samuel zai iya shiga?" Kafin Daddy ya yi magana, Sarha ta ce, "Ko kuma Daddy bai rufe ƙofar ɗakin da kyau bane shine Samuel ɗin ya shiga ba?" Ai kuwa Daddy ya ce, "Yes, of course, haka ne ma." Samuel ya harare ta, yana jin kamar ya kamo ta ya fara tattaka ta. Mommy ta ce, "No, inda shi ne da ba zai zauna a ɗakin ba, tafiya zai yi." Daddy ya ce ya tashi ya dawo masa da kuɗi, kafin ya sa sojojin waje suka karya shi. Samuel dai sai kuka yake yi, shi kuwa Daddy ya kafe akan dole shi ne ya ɗauka. Sarha kuma take ta ji ta na jin yunwar, tsabar tsoro. Daddy baya dukansu sai sun kai shi bango. Yanzu da a ce ita ya kama haka zai mata wannan dukan? Sai kuma ta fara tunanin shi ma fa Samuel ɗin ta san dole su kwaso rikici da shi in ya warke. Take kuma ta tuno da rabin ran nata. Tana jin in dai ta kai masa wannan kuɗin, ai za a daina raina shi tunda zai siya babbar waya. Take ta nemo numbarsa ta aika masa da kira. Ɓangaren Abdallah kuwa da sauri ya ƙaraso gurin Abba yana mai ɗan dukawa kaɗan. Ya ce, "Barka da yamma Abba, gani." Cikin sanyin murya da ta saba da karanta Alƙur'ani mai girma Abba ya ce, "Abdallah, kaga yanzu mutane suna ta magana a kanka, a kan zamanka haka, ka san fa mutum baya cika mutum har sai ya ajiye iyali. Yanzu fa kai ba ƙaramin mutum ba ne, duk inda ka shiga a ƙasar nan an san ka, kai har ma wasu ƙasashen. Kuma kaga kai ne mai yi wa mutane wa'azi akan a riƙe sunna a bar bidi'a, amma kuma kai baka yi ba, shin hakan zai yiwu kuwa? Saboda haka abun da nake so da kai shine ka fitar da wacce kake so ka yi aure domin al'umma su sake ganinka da kima." Abdallah ya dubi mahaifin nasa ya ce, "Gaskiya Abba, amma Abba duka duka shekara ta nawa da har zan fara maganar aure? Shekara ta 26 zuwa da 7, amma zan fara zancen aure?" Abba ya ce, "Abdallah, ka duba matsayinka ba shekarunka ba. Yanzu fa mutane masu shekara 40 ma girmama ka suke yi. Saboda haka ni dai yanzu umarni zan baka akan ka fitar da wacce kake so a cikin wannan shekarar." Abdallah ya ce, "To Abba, Tunda dai ka ce umarni ne, insha Allah zan fitar. Abba wato Sheikh Kabiru Kabuga, malamin sunna wanda ya suna wajen riko da sunna a faɗin duniya, wanda tun yaronsa wato Abdallah Kabir yana ƙarami yake tafiya da shi duk inda za shi, kuma yake ja masa aya a wajen wa'azi, har ta kai yanzu shi ma Abdallah ya zama jigo ga al'umman da ke tare da mahaifin nasa. Abba ya saka masa albarka, sannan ya ce ya tashi ya tafi. Abdallah kuwa gidansa ya nufa, yana shiga ya faɗa toilet ya yi wanka, sannan ya zauna ya fara rera karatun Alƙur'ani mai girma cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Sai da ya yi izufi 5 sannan ya shafa addu'a kafin ya zauna ya shiga tunanin maganar Abba. To ni yanzu da ba soyayya nake yi ba, ina ni ina wata budurwa. Nan take Aisha ta faɗo masa a rai, amma ya yi tsaki yana cewa wannan yarinyar ba ta da kamun kai. Haka dai ya dinga tufka da warwara, har ma ya yi banza da maganar ya kama harkokin gabansa. Take ya tuna da cewa abokinsa fa ya gayyace shi gurin bikinsa, amma ba wa'azi zai yi ba, zai je gurin walimar ne kawai, walimar da uwar amarya ce ta shirya. Haka ya tashi ya shirya domin halartar gurin kafin lokaci ya ƙure, domin kuwa Abdallah yana kiyaye alkawari. Zainab kuwa washe gari ta shirya tsab domin zuwa wani taro, biki da aka gayyace ta za ta yi kasida a gurin. Sai da ta je gurin mama suka gaisa, sannan ta ce, "Mama, ina Aisha ne?" Mama ta ce sun fita da Isa, wai za ta raka shi kasuwa. "Oke, to mu ma za mu je majalisi, sai an jima za mu dawo." Nan take mama ta saka mata albarka, sannan ta musu fatan nasara kafin ta fita. Ta bi ɗakin malam, shi ma ya saka mata albarka kafin ta fita. Tana zuwa waje, ta ga mahaifiyar tata wato Maryam, wacce duk wani taro ko maulidi in an gayyace ta to tare suke zuwa. Wani lokaci ma in bata da time ita take turawa. Maryam ta zama tamkar ƙawa ce ga Zainab, sannan kuma yarinyarta. In ana cikin hadaya na yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, girma take bata sosai. In kuma a zahiri ne ko a gida, zaka gansu a cikin wasa da dariya. Haka suka tafi cikin wasa da dariya. Suna isa gidan, matar da ta kira ta, ta zo da gudu ta rungume ta, tana kuka cike da mamaki. Wai yau ga ta ga Zainab Ambato. Ta ce, "Zainab Ambato, wallahi na kasance duk anguwanmu na fi kowa son ki da ƙaunar ƙasidunki. Domin kuwa duk wata sabuwar ƙasidarki in ta fito sai na ɗauko ta. Tun kafin yarinya ta samu mijin aure na yi alƙawarin sai na gayyato ki walimar auren. Kuma gashi Allah ya yi." Matar har da kuka. Yayin da yarinyar ma ta zo, ta rungume ta, suna ta saka mata albarka. Ita kuwa Zainab Ambato me take in ban da mamaki, cike da farin cikin ganin irin wannan tsantsar soyayyar. Nan fa al'umma maza da mata suka fara murnar ganinta, sai zuwa suke yi ana hoto. Da ƙyar aka samu aka barta ta fara gabatar da majalisinta. Nan fa duk kasidar da ta fara sai ka ji muryoyin al'umma, tamkar su ne suka yi. Haka za ta yi shiru al'umma suna yi kuma ba sa mantuwa. Uwar amarya kuwa babu kunya ta ce yau ranar farin cikinta ne. Ta fara rera kasidar Zainab Ambato kamar ita ta yi. Ana cikin haka ne aka zo kan kasidar da ta saka kwanan nan, wato Gani a So. Zo ka ga al'umma. Ana cikin haka sai ga ango da abokansa. Ango shi kaɗai ne sai mutum biyu a cikin abokan nasa. Kana ganin su kaga malamai. Ai kuwa nan al'umma suka hango Sheikh Abdallah ɗan gidan Sheikh Kabiru Kabuga. Nan fa suka fara mamakin mai ya kawo shi nan bayan baya son wannan waƙe-waƙen. Tun daga nesa suka fara jin muryar mutane, ana jin waƙar Gani Aso. Daidai gurin da take cewa na rantse da ilahumma ma'aiki, bani da wani wanda nake so ya ma'aiki, Allah shine masanin zuci da baki, sanda nake wa masoyinsa ma'aiki. Nan take Abdallah ya tsaya a gurin, ya kalli ango ya ce, "Salim, ka ce min walima za a yi a gurin nan." Salim ya ce, "Sorry Sheikh, wallahi ni ma ban san za a gayyato mawaƙiya ba. Amma ai ka san yarinyar da gani ma 'yar bidi'a ce ko?" In ji Abdallah cikin tsananin ɓacin rai. Salim ya ce, "Kaga mutane na kallon mu, don Allah mu je mu zauna sai mu yi magana." Abdallah ya ce, "Ni ne zan je na zauna ina kallon kaɗe-kaɗe da rairaye?" Salim ya ce, "A'a, za a tsaya da shi yanzu please don Allah." Sai da Abdallah ya ga mutane sun fara kallon su, kafin ya bar maganar ya nufi gurin da aka ware musu wato na angwaye. Ɗaya daga cikin abokan angon mai suna Yusuf ya ce, "Wai ita wannan yarinyar a haka za ta ƙare rayuwarta da kaɗe-kaɗe da rairaye? Ba za ta yi aure ba?" Abdallah ya ce, "To waye zai auri wannan? Ai rashin wanda zai aura ne yasa ka ganta har yanzu." Salim ya ce, "Haba kai, wallahi wannan da kuke gani ba matar yara ba ce, ai ba kowa ne zai iya tunkararta da batun aure ba, sai dai manyan malamai wallahi." Daidai lokacin da Abdallah ya buɗe baki zai yi magana, ita kuma Zainab Ambato ta kai idonta gurin, take idonsu ya haɗu guri ɗaya, sai da suka yi wa juna kallon minti ɗaya kafin suka kawar da idanunsu. Yayin da Abdallah yake jin mugun tsanar abun da take yi, kana take masa kallon rashin kamun kai. Ita kuwa Zainab idonsu na haɗuwa ta mai kallon ƙiyayya, kafin ta kalli halifiyarta ta ce, "Je ki saka min waƙar Ba Gudu Ba Ja da Baya." Wato waƙar da Abdallah ya musu raddi akan ta jiya. Ai kuwa dama waƙar sabuwa ce, kowa so yake a zo kan waƙar.
Domin kuwa waƙar ta yi wa mabiya Shehu daɗi. Ai kuwa ana sawa al'umma suka ɗauka, nan take suka fara fitowa da hoton Shehu, mata da maza, samari da 'yan mata. Ko ganin Zainab ɗin ma baka yi, sai dai ka ji ana cewa ba gudu ba ja da baya kan ƙaunar Shehu Maulana. Muryoyin al'umma ne kawai ke tashi a gurin, ana bin waƙar kamar su ne suka rera ta. Ita kuwa Zainab sai kallon gurin da Abdallah yake take yi, tana son ganin wani irin yanayi zai shiga. Abdallah kuwa yana ji ta saki wannan waƙar, ya kalli abokin nasa cikin tsananin ɓacin rai, ya ce, na gode da abun da ka min, sannan kuma in har kana so na ci gaba da zama a nan, to sai an kori wannan mawaƙiyar. Angon ya kalli Abdallah, sannan ya ce, haba Sheikh Abdallah, ka san fa ba ni ne na gayyato ta ba, uwar amarya ce, kuma tana gurin nan, kaga kuwa bani da ikon korarta. Abdallah na jin haka ya miƙe tsaye, ya bar gurin cikin tsananin jin haushin abokin nasa, tunda yake ba a taɓa ci masa fuska irin wannan ba, wato saboda ta gan shi a gurin, shine ta sa aka sake mata wannan waƙar ko? Haka Abdallah ya dawo gida cikin tsananin jin haushi, dama makullin motar na hannunsa, sai kawai ya tafi ya bar su. Duk abin da ke faruwa akan idon Zainab, dama ta san ba zai zauna ba, hakan ne sa ta yi amfani da wannan damar ta kore shi. Bayan ta gama rera kasidar ne kuma ta koma wa'azi akan zaman aure tsakanin ango da amarya. Tana musu tuni da irin zaman auren Nana Fadima, ‘yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ta yi haƙuri a gidan mijinta, sannan ta yi musu tuni da rayuwar manzon Allah da ya yi da iyalansa. Haka dai Zainab ta dinga kawo musu abubuwan da manzon Allah ya yi wa matansa. Daga ƙarshe ta rufe da salatul fati. Abokin ango da ango sai mamaki suke yi, ganin yadda ta dinga faɗar abubuwan da ma'aurata ya dace su yi, domin koyi da sunnonin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a zaman aure. Haka mutane suka dinga mata ihsani, har da ango da kansa sai da ya mata. Haka uwar amarya ta rasa inda za ta sa kanta, tsabar murna. Eje kuwa da sallama ya shigo gidan baki har kunne, ba kowa a tsakar gidan, hakan ne yasa ya sake doka wata sallamar. Daidai lokacin Nana ta fito daga wanka, ta amsa sannan ta tsaya da bokiti a hannunta, tana kallon ledodin da suke hannunsa. Cikin mamaki ta ce, yaya, wannan kuma fa daga ina? Kafin ya bata amsa inna ta fito daga cikin ɗaki, tana cewa lafiya kuwa? Lafiya lau inna, kawai ta ga abun da bata saba gani ba ne, shi ne ta tsaya sai ta yi surutun nata da ta saba. Ɗakin inna ya wuce, ya bar su tsaye suna kallonsa. Ya ce, inna, wallahi mu gode wa Allah, domin ni mai sa'a ne. Ya shiga fito da abubuwan da ya siyo. Daidai lokacin Nana ta iso gurin, bayan ta ɗaura hijabi akan tahul ɗin da ta fito da shi daga wanka. Ganin doguwar riga a baya ne sai ta ɗauka tana cewa yayana, amma wannan tawa ce ko? Eji ya ce, ai Nana daga yanzu mun fi ƙarfin irin kayan da muke sawa a baya, duk kyautar da su zaki ki fara sa na zamani. Cikin tsananin mamaki inna ta ce, yanzu Abdul Jabbaru ba za ka min bayanin yadda ka samu kuɗaɗen nan ba? Har sai na tambaye ka? Cikin farin ciki Eji ya ce, inna, amma ai tun kafin na tafi na miki bayani ko? Kuma kin san dai Eji baya sata. Saboda haka kawai ki manta da komai, Allah ne ya dube mu. Haka dai inna ta yi shiru, domin kuwa ta san tun da ya ce haka, to hakan ne. Nan fa inna ta shiga cin kaza, ba ƙaƙƙautawa. Haka suka kasance cikin farin ciki a wannan ranar. Bayan komai ya kammala ne, ya ɗauki wayarsa ya ga kiran Zara. Sai da ya ja tsaki sannan ya kira ta yana cewa yarinya, yanzu kuma ai na wuce ajinki. Na san yanzu ma zaki ce min ba a samu ba ne, kuma ke ya dama. Da gudu ta fito daga cikin falon gidan nasu, tana mai kiran sunan mai gadin nasu, tamkar ita ta raɗa masa. Iro! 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 Wanda shi kuwa Iro tun kiran farko ya taso daga sallamar sallah da ya yi, ya fito da gudu yana cewa hajiya ki yi haƙuri don Allah, ki yi haƙuri, wallahi yanzu na idar da sallah. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce wai kai wani irin wawa ne, kai baka da hankali ne? Shin sau nawa zan ce maka kar ka sake barin wani bako in dai magidanci ne ya shigo cikin gidan nan? Cikin sabawa da irin abun da Latifa take mai, duk da kuwa ya kai ya haife ta bata duba wannan, domin ko wani lokaci ma har da mari take haɗa masa. Ya ce Allah ya huci zuciyarki, wallahi sai dai ko ina sallah ne hajiya babba ta shigar da shi, amma dan Allah a gafarce ni, ba zan sake ba insha Allah. Cikin masifa ta ce kama sake mana, wallahi in har ka sake barin wani mutum ya shigo wannan gidan, ko da kuwa hajiya babba ce ta saka, to a bakin aikinka. Ya buɗe baki zai yi magana, ta ce ba na son jin komai, ka dai ji me na ce maka, nonsense. Tana faɗa ta bar gurin ta nufi cikin gidan, domin cin mutuncin mutumin da ya zo neman auren mahaifiyar tasu. Iro mai gadi kuwa wasu hawaye ne suka zubo masa daga fuskarsa. Tabbas ya gaji da cin zarafin da wannan yarinyar take masa. Ba dan ba shi da abin yi ba in ya bar gidan nan, da tun ba yanzu ba ya bar aikin nan. Salis ta samu yana zazzagawa a cikin falon, da alamar ita yake jira. Ai kuwa tana zuwa ta ce, broda, mu je wallahi yau sai mutumin nan ya san bamu da mutunci. Suna cikin hirarsu cikin nutsuwa, domin kuwa ta san yaran nata ba za su dawo yanzu ba, saboda zuwan wannan bakon nata ne.
Ya sa ta aike su gurin da ba za su dawo da wuri ba har ya tafi. Hajiya Babba kenan, mace mai tarin dukiya, wacce mijinta ya rasu ya barta da yara biyu, mace da namiji, Salis da Latifa. Ita kuma tana son ƙara aure, amma su kuma sun hana ta, sai ta gama ɓoye musu komai, daga ƙarshe sai su gano. Da yawa wasu mazan domin dukiyarta suke son aurenta, wasu kuma domin Allah. Yanzu haka yaranta sun kore mata manema sama da 10, wasu ma sai ana gobe aure, wasu tun zuwa ɗaya, wasu sai abu yayi nisa, wasu ma sai sun duke su, wasu kuma su yi ikirarin kashe su in har suka aure ta. Ita kuma tana buƙatar yin auren. Yanzu haka wannan ma maganar da ake yi an saka rana. Suna cikin haka ta ji shigowar yaran nata. A'a, to bari in matsa in ba da wuri, saboda gudun abin da zai faru kar nema ya shafe ni, domin na ji an ce Latifa da Salis ba su da mutunci. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min comment da liking da share a group group naku. Sannan ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da na saki sabon labari ya zo muku kai tsaye. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.